Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokacin da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa fadar shugaban ƙasa ta bayyana sabuwar ranar da Buhari zai tafi London ganin likita. Har wa yau gwamnati ta ce ba ta da kuɗin da malamai masu yajin aiki suke nema. Sanadin wahalar fetur, gobara ta ci ɗan bumburutu da matarsa da suka yi ajiyan jarkokin mai a gida. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, an buƙaci 'yan Najeriya da suke son zuwa taya ƙasar Ukraine yaƙi su biya $1,000. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, game da batun gasar Qatar ta shekarar 2022, Najeriya ta bayyana 'yan wasanta da za su fafata da Ghana. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Tafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa London domin ganin likita tana nan kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Mutane sun yi mamakin ganin shugaban ƙasa ya dawo gida Najeriya ranar Juma'a maimakon zarcewa birnin London kamar yadda fadarsa ta sanar. Amma da aka tuntuɓi babban mai taimakawa shugaban ƙasa ta ɓangaren watsa labarai, Malam Garba Shehu, ya ce shugaba Buhari ya dawo Najeriya ne bayan kammala aikin da ya je yi a Nairobi da wuri. Game da batun ko shugaban ƙasa ya soke tafiyar zuwa London ne, Garba Shehu ya ce a'a, bai soke tafiyar London ba, shirin na nan kamar yadda aka tsara, ya kammala abin da ya kai shi Kenya ne, shi yasa aka ga ya dawo gida, kuma tafiya London na nan a ranar Lahadi. Shugaba Buhari dai ya halarci cikar shirin Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 50 a Nairobi a Kenya da nufin wucewa London na tsawon mako 2 domin a duba lafiyar shi. Ministan ƙwadago da ayyukan yi na ƙasa Dr. Chris Ngige ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ba ta da kuɗin da 'yan ƙungiyar ASUU suke buƙata. An rawaito ministan yana cewa babu isassun kuɗin da gwamnatin shugaba Buhari za ta iya biyan buƙatun da malaman jami'a suke nema a hannunsa. Ministan ya bayyana hakan ne a lokacin da ya bayyana a wata tattaunawa a shirin siyasa na Politics Today a gidan talabijin na Channels TV a ranar Alhamis, da aka tambaye Sanata Chris Ngige ko gwamnatin tarayya ta gaza cika alkawuran da ta yi wa malaman da suke yajin aiki. Sai ministan ya ce a'a, suna fatan ASUU za ta yi abin da ya kamata ta tuntuɓi 'ya'yanta akan zaman sasantawar da suka yi a makonni 2 da suka wuce. Kwamitin baiwa shugaban ƙasa shawara kan yaƙi da rashawa ya yi zargin cewa kusan duk ɓangarorin gwamnati a dukkan matakai ba sa ba da haɗin kai ɗaya wajen yaƙi da matsalar cin hanci a ƙasar nan. Kwamitin ya ce hatta jam'iyyar APC mai mulki, wanda ta sa yaƙi da cin hanci cikin alƙawurinta a lokacin neman zaɓenta, ba ta taka rawar da ta dace a wannan fuskar ba. Sakataren kwamitin Farfesa Sadiq Isa Radda ne ya bayyana haka a wata hira da sashen Hausa na BBC kan inda aka kwana a yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar nan. Farfesa Sadiq Isa ya ce faɗa da rashawa ba aikin mutum guda ba ne ko shugaban ƙasa shi kaɗai, amma sai ya kasance hatta jam'iyyarsa ta zira ido ba ta taka rawar gani ba. Ya ce akwai rawar da ya kamata a ce fannoni da dama sun taka, kama daga na tsaro da hukumomi da gwamnati da sarakuna da sauran masu ruwa da tsaki. Sannan ya ce ya kamata yaƙi da rashawa ya kasance aƙidar APC tunda jam'iyyar ta kawo mutane da dama daga matakai daban-daban na mulki. Fadar Sarkin Musulmi a nan Najeriya Alhaji Sadiq Abubakar na uku ta ce Juma'a 4 ga watan Maris ɗin shekarar 2022 ce rana ta 1 ga watan Sha'aban na shekarar hijira ta 1443 a kalandar Musulunci. Matakin ya biyo bayan ganin sabon wata da aka yi ne a yammacin Alhamis bayan watan Rajab ya cika kwana 29. A kalandar Musuluncin dai kowane wata yana da kwana 29 ne, amma idan ba a ga sabon wata ba za a ƙara kwana ɗaya a cika 30.
Hakan na nufin saura wata ɗaya cif kafin fara watan azumin Ramadan mai tsarki, inda al'ummar musulmi kan wuni daga asalatu zuwa almuru ba tare da sun ci ko sha wani abu ba a watan Ramadan. Da zarar an kammala azumin Ramadan kuma sai bikin ƙaramar sallah ya biyo baya, wanda ake kira da Idil Fitr. Wahalar mai da ake fama da shi a faɗin ƙasar nan ta yi sanadin mutuwar wani ɗan kasuwa bayan fage waɗanda aka fi sani da 'yan bumburutu da matarsa a nan garin Jos. Mijin da matan dai sun mutu ne ranar Alhamis yayin da wuta ta tashi cikin ɗakin girkin su. Yayin da yake ƙoƙarin juya fetur da ke cikin jarkokin, kawai sai wuta ya tashi cikin kicin ɗin da ya ajiye jarkokin, inda matarsa Messi ta shiga kicin ɗin domin ceton mijinta, amma wutan ya riske da ita. Mrs. Chantal ta bayyana cewa ba su daɗe da haihuwar sabon jariri ba. Daraktan hukumar kashe gobara na jihar Plateau, Khaled Polit, ya tabbatar da lamarin kuma ya yi Allah wadai kan yadda wutar ta babbaka su kafin jami'an kwana-kwana su isa wajen. Ta ɓangaren labarin ƙetare kuwa, mahukuntan ƙasar Senegal da ƙungiyoyin farar hula a Najeriya sun yi Allah wadai da kiran da gwamnatin Ukraine ta yi wa 'yan ƙasashen yammacin Afirka da su taimaka mata a yankin da take a yaƙin da take yi da Rasha. Bayanai sun nuna cewa an samu mutane da dama da suka amsa kira na jami'an gwamnati a Ukraine a wasu ƙasashen Afirka domin yaƙi da Rasha. Ma'aikatar harkokin wajen Senegal ta ce saƙon da ofishin jakadancin Ukraine ya wallafa a shafinsa na Facebook ya buƙaci 'yan ƙasar su tallafa wa ƙasarsa a yaƙin da take yi da Rasha. Ofishin a saƙon ya nemi duk wanda yake da aniyar taimakawa ya ba da sunan shi da lambar waya da adireshin imel. Tuni dai aka samu kusan mutane 36  'yan Senegal da suka sanya hannu a kan takardar nuna aniyar taimakawa Ukraine ɗin. Rahotannin sun bayyana cewa an samu wasu 'yan Najeriya da suka kai kansu ofishin jakadancin Ukraine da ke babban birnin ƙasar Abuja tare da jaddada mubaya'a ga ƙasar domin yakar sojojin Rasha. Sai dai jami'an ofishin sun shaida musu cewa kowanne zai biya $1,000 na sayan tikitin jirgin da bizar bulaguran. Ta ɓangaren labarin wasanni kuwa, tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Super Eagles ta bayyana kashin farko na 'yan wasan da za su buga mata fafatawa da Ghana a wasan neman cancantar shiga kofin duniya na Qatar a shekarar 2022. Matashin ɗan wasan gaba na Leicester City Ademola Lookman na cikin tawagar, inda zai saka wa ƙasarsa riga a karon farko. A kwanan nan ne hukumar ƙwallon ƙafa ta FIFA ta baiwa Lookman damar bugawa Najeriya wasa bayan fara sakawa Ingila riga. Kazalika tawagar ta 'yan ƙwallo 32 ta ƙunshi matashi Akinkunmi Amo wanda ya wakilci ƙasar nan a gasar kofin duniya na 'yan ƙasa da shekaru 17. Za a fara buga wasanni a ranar 25 ga watan Maris a Ghana kafin a buga wasa na biyu a nan Najeriya ranar 29 ga watan da zummar fitar da wanda zai halarci gasar da ƙasar Qatar za ta karɓi bakuncin karo na farko a tarihinta. Sauran taurarin da ke cikin tawagar sun hada da Kyaftin Ahmed Musa, William Ekom, Wilfred Ndidi, Moses Simon da kuma Kelechi. To kuma wannan rahoton na wasanni shine ya kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu dukka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasance a tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.